أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya dace da 19 da wata na Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 4 da wata na 9 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin mu na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu suka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, na malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan shiya mai tarin albarka, wannan unguwa ta Tudun Morai, a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 23 da yardar Allah subhanahu wataala. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ya kare mu da karatun da baya da amfani. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. A satin da ya gabata mun karanta bayanin malam da ya zano hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda hadisin yana a cikin Musnad na al-Imam Ahmad da kuma littafin Sunan Ibn Hibban da littafin Abu Ya'la, hadisin Malik, Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, wanda Nasiruddin Al-Albani ya ingantar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: marartu laylata usriya bi ala qaumin tuqradu shifahuhum bimaqarid min nar. Annabin Allah sallallahu alaihi suke cewa na shuɗe an na biya a daren da aka yi Isra'i da ni akan wasu mutane wanda tuqradu shifahuhum bimaqarid min nar, ana yanke labbansu da maqarij, shine almakashi, almakashin ne na wuta. Allah ya kare mu. A inin alkiyama ne aka nuna wa manzon Allah ga wasu ƴan wuta an sanya sizo na jahannama, ana yankan labbansu da wannan sizo. Ganin wannan sai hankalin annabin Allah ya tashi, sai yake tambaya, ya ce: man haula? Yana tambayar mala'ika Jibril, suwaye wa'annan da ake ma wannan azabar ta hanyar wannan hanyar? Qalu, sai suka ce: khutaba'u min ahli dunya, masu khutba ne, masu jawabi, masu tsayawa gaban al'umma a cikin mutanen duniya, masu tsayawa gaban al'umma suna yin jawabi, ko da sunan addini, ko da sunan siyasa, ko da sunan duk jagorancin al'umma, ko da wani suna ne. In har mutum zai tsaya gaban al'umma da sunan al'umman nan yayi jawabi, to ya zama to khatib. Domin Al-khatib shine wanda yake muwajahar mutane da bayani. Ko kun bai zancen? Sai annabi aka ce manzala kanu ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum, sun kasance suna umarnin mutane da ayyuka nagartattu, ayyukan kirki, ayyukan alkhairi, amma wa yansawna anfusahum, ba sa su ba sa yi, sai su mantar da kawunan su, ba sa aikatawa. Afala ya'qiluna, shi ba sa hankalta? Wannan jumlar akwai tada hankali a ciki. Malamai suka ce a wannan hadisi za mu iya ɗauko fawaid kamar haka. Fa'idar fari, me yasa duk idan aka tashi bayanin Isra'i da Mi'raji, duk da shi Isra'i shine tafiyar dare, amma ai Mi'rajin shine lokacin da ya taka saman ko? To amma ake yawan kawo Isra'i ba a kawo Mi'raji. Kullu galiban hadisan annabi da yake bayani na daren Isra'i wa Mi'raji, to suna fayyace kullun Isra'i ake kawa. Suka ce daga ce Isra'i ba ana nufin ba cikin daren ne ya gani, a'a, ana nufin lokacin da aka yi Mi'raji da shi. Lokacin da aka yi Mi'raji da shi, ba shakka na daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, dama da Allah ya ba sa na haura wannan samaniyar ya je wajen Allah subhanahu wataala, har ya samu ya gana da Allah. Ba wani annabi duk matsayinsa a duniya ya samu wannan matsayin sai annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wayannan mutanen ga kalar azabar da ake musu, kuma ga dalilin aikin su. Ashe kaga wannan hadisi yana tsoratar da mu da duk wanda zai tashi gaban al'umma yayi nasiha, to akwai buƙatar shi ya tuna ya aikata wannan abun. Ina cikin social media na wani malami yana bayani, wanda cizo ya kadansa wajen malam, ya ce malam, dan Allah ina son ka wa dana nasiha ya daina shaye-shaye. Yace ku je gobe ku dawo. Goben tayi suka dawo, ya ce ku je sati mai zawwa ka zo. Sati mai zawwa yayi, suka dawo, ya ce ku je nan da sati biyu ku dawo. Bayan sati biyu suka dawo, ya ce je ƙarshen watan nan ka dawo. Da aka dawo ƙarshen wata, sai ya ce wa yaron, ya kalli yaron, ya ce shaye shaye kake? Yace eh. Yace to kaji tsoron, tashi ta gida, kaji tsoron Allah, kaji tsoron Allah. Ah, uban abun da ya bashi mamaki, gashi mun zawa kusan har sun kai guda huɗu, kuma abin da malam ya faɗa masa kawai jumla guda ce, kalma da ji tsoron Allah. Lokacin da yaron ya tafi, sai uban ya dawo wajen malam, akarmakallah, wannan wani irin wa'azi ne kuma haka? Mun zo kace mu je gobe muka dawo, gobe washe garin muka zo kace mu je bayan sati, bayan sati muka dawo kace mu je bayan sati biyu muka dawo kace ƙarshen wata. Yace ka san me yasa na yi abin nan? Yace wallahi alazim, ko da ka zo ka ƙara danka a gona, ya ce ni ma sha nake yi, ni ma a wannan lokacin sha nake yi, amma ba zan iya fadar abin da ni ban bari ba. Wannan ya sanya na yi ƙoƙarin ni na sai ta kaina gabanin na sai ta sa. Yace wannan satin da na baku, wala Allah ina gan abun ko zai dan rage, haka abu yake targewa. Yace wanda ko zo ce yaji tsoron Allah, ya ce wallahi na daina. Yace je shi ma zai daina, kuma da ikon Allah yaron ya daina. Nasihar ta fita daga cikin zuciya ne. Mun bai ci karatu? Haka akwai buƙatar duk wanda zai tashi gaban al'umma yayin nasiha, ya zamanto ya kiyaye wannan abun. Ɗaya daga cikin magabata a zamanin tabi'ai, bayi suka kawo ƙara, shine limami, kuma ta ba sai Sa'id bin Musayyib ne, suka ka ƙara a gunsa cewa masu gidajenmu suna azabtar da mu, kai nasiha, kai huɗuba wannan satin falal akan falalar intabawa a musulunci, saboda mu samu sassauci a rayuwa. Bayu suka sha jikin cewa sati mai zawa za a yi huɗuba kuma kowa zai samu incin kai.
Aka zo sati ya zo, kawai malam yayi huske, aka yi wata huduba. Ha, suka ce to wai Allah sai sati mai zawwa, sati mai, sai da aka yi wata ana yi ba yi hudubar ba, sai bayan wata sai ya huduba akan muhimmanci da falalar intar da bawa a addini. A wannan satin duk mai bawa sai da ya ƙoƙari intar da shi. Bayi suka tattaro suka zo gidan limami suka ce babun zo mu yi godiya. Suka ce wannan lokacin da ya ja azabar karuwa ta yi, su sun zo su ji dalilin da yasa suka kai karar, suka kai kukan su a gunsa, kuma ya kasa shahi hawaye a lokacin, sai bayan sun azabtu. Sai ce a lokacin da kuka zo da korafin ku, ya ce ni ba mallaki bawa ba dan tana intar da shi ba, ba zan iya khutba ba akan a inta bawa ni ban intar ba. Shi yasa na jira sai da Allah ya mallaka min kuɗi na saye bawan na intar da shi, sannan kuma ne wa'azi a intar da bayu. Jama'a mun fahimta? To wannan haka ake buƙatar mu zamanto. To kuma yanzu duniyar su ta canza, iya abin da mutane suke faɗa shine kawai kai aiki da karatun malam ba da aikin malam ba. Haka ne? Dan wani malamin in aka doka maka halinsa aka dafa, ina rantse maka da Allah kare aka ba ba zai ci ba. Kare. Allah ya sauwake, Allah ya ƙara rufa mana asiri. To duk wanda suka zamanto suna faɗar aiki abin da ba sa aikatawa, idan aka je alkiyama, wannan ba malamai kadai fa, ya shafi 'yan siyasa masu yin alƙawlula cewa ku zaɓe mu za mu kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi in ba a yi ba, idan aka je kiyama za a yi musu irin wannan azaba. Ko mun fahimta? To shine kawai za a dinga sa almakashi na wutar jahannama. Kai ko almakashin duniya aka sa ana yankan leban mutum, to ka san abun ba ƙari ba ne, isa a ce alƙalami ne almakashi na. To wani zai ce to shi baki da an sa almakashi ai dan an kace shikenan, bai san ya jahilci al'amarin Allah ne. Dan jahannama in zai shiga jahannama to za a ƙara masa faɗi da girma. Za a ƙara ma dan jahannama faɗi da girma. Dan ba ma equal ba, tsakanin hauransa to ya kai dutsen Uhud girma. Hauran dan wuta, to in kai hauran mutun zai kai dutsen da ya kai kilomita 70 da wani abu. To ya kake tsammani da gangar jikinsa ya take? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. To shine malin yake cewa sai ce wa fihi aidan, ya tabbata kuma a cikin sa har yau har yanzu, cikin mi kenan? Al-musnad na al-imam Ahmad, min hadithihi, daga hadisin Anas dai har yau dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Daga hadisin Anas dan Malik, Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Anas dan Malik yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce lamma urija bi, a lokacin da aka yi mi'raji da ni na haura sararin samaniya, marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin, ya ce na biya wa wasu al'umma, na shuɗe na ga wasu al'umma, wayannan al'ummar suna da azfar, akafe, suna da akafe min nuhasin, na ƙarfe, akai fasu ta ƙarfe ce. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kirtar huskarsu da kuma kirjinsu. Annabin Allah ya ce na ga wasu al'umma a lokacin a daren da aka yi mi'raji da ni a cikin jahannama, wasu mutane da Allah subhanahu wataala ya sanya musu farutta na ƙarfe, suna kirtar huskarsu da wannan akafen, kuma suna kirtan kirjinsu. Fa qultu, sai nace man haula ya Jibril, malaika Jibril, wannan wai su waye?
Me suka yi aka yi musu irin wannan azabar? Kuma kake tsammani irin ƙarfe na duniya ba ne, a'a, shi kansa karfen wuta ne, karfen wuta ne fa, ƙarfe ne na wuta. Allah ya ja musu doguwar akaifa da wannan karfen, sai kuma suke dinga waton ai tsagar huskarsu suna da ƙirjin su. Allah ya sauke. Faqala, sai ya ce haula alladhina ya'kuluna luhuman nasi wa yaq'una fi a'radihim. Malaika Jibril ya ce haula'i, wa'ancan mutanen da suna kirtar huskar su da ƙirjin su, to al'umma ce wanda ya'kuluna luhuman nas, suna cin naman mutane, suna gigaran mutane. Za a zo a zauna da kai ayi hira, kana tashi a ɗauko tashar ka a aji. Wallahi duk masu irin wannan ɗabi'ar in har ba su tuba ba, to idan aka je alkiyama, to ba shakka Allah zai musu akafe na karahuna, su dinga kirtar jikin su, yana musu keke suna kirtawa. Wa yaqauna fi a'radihim, kuma suna fadawa cikin mutuncin mutane. A ciwo kasan akwai wanda in ba ya ci ma mutum mutunci ba, to ba zai ji daɗi ba, musamman ma bayan Allah nagartattu. In kace zaka taba mutuncin su, to Allah ba zai barka ba. Eh, hatta kafiri wanda yake kafiri, Allah bai yarda ba a ci mutuncin sa. Tsabar adalci na Allah subhanahu wataala, wanda yake arne kafiri Allah bai yarda ba a ci mutuncin sa, ya kake tsammanin da wanda yake musulmi ne mai imani? Jama'a mun fahimta, yau gigara da giba ta zamanto sana'a. Akwai kuma wanda zai zo ya zauna kawai a gudan wuni ba abin da yake yi sai giba da annamimanci. Wane ya ce kaza, wance ta ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai wanan da ka gashi ai baka ba mutunan kirki ba ne, wai sanya ka? Malamai suka ce ka zauna kana hiran musulmi baya a wurin, koda yana saban Allah, to laifinka a wajen Allah yafi laifinsa shi saban da yake yi. Yanzu misali, da za a samu cikin ƴan uwa musulmi wanda yana dan taba zina, to duk in aka zo aka zauna sai a ɗauko firar shi, ai wani mazinaci ne, ai yayi kaza. Wannan surutun da za ku zo ku yi bayan baya ne yafi zinar da yake hadari wajen Allah. Ina fatar mun fahimta. Jama'a mun ji dai irin ukuba da azaba da Allah yake wa masu cin naman mutane, mutuncin mutane. Kuma ai manzon Allah ya faɗa da yake cewa kullul muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu illa bi haqqi islam. Dukkanin musulmi akan musulmi haramun ne ka zubda jinin musulmi, haramun ne, haramun ne ka kashe musulmi, haramun ne ka ci dukiyarsa, haramun ne kuma ka afka a cikin mutuncinsa, haramun ne ka afka a cikin mutuncin musulmi. Ba san kuna fahimta ba. To yanzu ka diya muke da Allah wannan zamani, cin mutuncin mutane, wani fa in ba yayi suka ba da mutum ba zai ji daɗi ba. Shi yasa malum suka ce na daga cikin ad-daruratul khams wanda musulunci ya zo yana kariya, akwai wasu ababe guda biyar musulunci bai raba a taba suka zauna lahiya. Na kan kai kanka a wa'annan ababen guda biyar musulunci ya ba su kariya, kuma bai raba a taba maka su kai ka zauna lafiya. Da farin addini, musulunci bai za a taba maka addini ka zauna kalau. An taba shirye yaki garin Madina saboda wani ba Yahude da ya taka zanan wata mata musulma a cikin kasuwa ta fara ta yi tsireci. Wannan dalilin saboda ya taɓa addinin ta aka shirye yaki akai. Idan mutum ya taɓa addinin ka, ba wata sassautawa tsakaninka da shi, ba wani sassautawa tsakaninka duk wanda zai taɓa addinin ka. Abu na biyu, dukiyarka. Musulunci bai raba a ci dukiyarka, kuma bai daga ga ana cin dukiyarka ba. Shi yasa idan aka she mutum wajen kare dukiyarsa shahida ya shahada. Duk wanda aka she wajen kare dukiyarsa, annabin Allah ya ce yayi shahada. Abu na uku, rayuwarka.
Rayuwa na cikin ad-daruratul khams wanda musulunci ya ba da kariya gare su. Addininka, dukiyarka, rayuwarka, sannan kuma mutuncinka. Mutunci ba abun wasa ba ne fa. Ka zo ki da mirin mutum ka ga magana mai girma a kansa. A wani ƙarshe na biyar menene shi? Na ga huɗu, ku ga guda. Wannan su ne daruratul khams. Mun zano muka ce na farin addini, na biyu dukiya, na uku rayuwa, na huɗu mutunci, na biyar fa? Na'am. Wannan mun sha maimaita cikin karatu ina cin aiko. Na biyar shi ne hankali. Musulunci bai raba ai wasa da hankali. Duk shi yasa duk abin da zai taba hankali to haramun ne. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu daina cin naman mutane. Annabi sallallahu ya biya wasu kabari guda biyu, sai ga ana musu azaba, ya ce wa ma yu'adhibani fi kabirin, ba wani abu mai girma suke ba da mutane da ake musu azaba. Abun idanun mutane ba wani abu ba ne, amma a wajen Allah abu ne mai girma. Yahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi azim. Suna ganin ƙaramin abu ne, amma wajen Allah zinibin sa mai girma ne. Shine kawai suna gigara nan mamu ne annabi manci a ɗauko zancen wani akai ma wani, a ɗauki wannan kawai shi wani yayi kaza. Wannan musiba ce. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Bala ce wa fihi aida, har yau ya tabbata cikin littafin na al-Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad, qala yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sa tabbata a gare sa ya kasance yakthiru an yaqula, yana yawaita fadar ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya wanda yake zujuya zuciya ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabin Allah yake roƙon Allah da kansa yana cewa ya wanda yake jujjuya zuƙatu ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Fa qulna, sai sahaba suka ce, sai muka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, amanna bika, annabin Allah mu mun yi imani da kai, wa bima ji'ta bihi, da kuma abin da kai annabin Allah ka zo da shi na alqur'ani. Fa hal takhafu alaina, shin annabin Allah kana ji muna tsoron ne a waye gari ba imani a zukatanmu? Domin suna tabbacin cewa shi manzon Allah ba zai karkata ba, manzon Allah ba zai karkace. Wannan addu'ar da annabin Allah yake yi yana yi ne dan irshadi wa al'ummarsa, amma shi kan ubangiji ya riga ya ga masa komai, domin Allah ya basa shari'a. Allah ya ce wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda sata'lam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Allah ya kare masa shari'ar da an basa. Suka tambaye annabin Allah, shin har kana ji muna tsoro ne? Faqala, sai manzon Allah yake cewa na'am, eh, innal quluba baina usbu'aini min asabi'illahi, ya ce zukatan bayin Allah suna tsakanin yatsu guda biyu na Allah subhanahu wataala. Zukatan bayin Allah, innal quluba baina isbu'aini min asabi'illahi, zukatan bayin Allah suna tsakanin yatsu an yatsu na yatsun ubangi subhanahu wataala, yuqallibuha kayfa yasha, Allah yana jujjuya wa'annan yatsun a yadda ya ga dama. Jama'a mun fahimta wannan abun, hadisi yana tabbatar mana cewa ashe ubangiji subhanahu wataala yana da sifa, yana da yatsu, amma ya suke wannan ba mu sani ba. Naka ne kai imani, dole ka yarda. Ahlus sunna wal jamaa mun yarda da wannan, duk da wasu daga cikin masu aqidu na bid'a Suna ta'wilin wannan hadisin, suna cewa ai nan baina usbi'ain ana nihin baina rahmati, tsakanin rahmarsa, ko baina qudrati, suka ce baina qudrati, tsakanin qudrarsa. Sai dai wannan kawai tawili ne. Munawa kawai shine za mu yi imani da nusus bi ghairi tawil, ba tare da mun an juya su ba, kai yarda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacan ya karantar da kai. Wa fihi aida, ya tabbata a cikin wannan hadisi, a cikin wannan littafin na Musnad al-Imam Ahmad. Har yanzu in mun bayyana wannan hadisin, ashe cewa takan yi wani lokaci a samu mutum da imani, kuma wani lokaci a juyar da zuciyar ta zamanto ba ta da imani. Ko kun fahimta? Saboda aiki ne nawa da Allah subhanahu wataala. Kuma yake cewa ya tabbata a littafin kuma al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala li Jibril, ya ce wa malaika Jibril, annabin Allah ya ce wa malaika Jibril, mali lam ara Mika'ila dahikan qat. Yace me yasa tunda nake a rayuwa ban taba ganin mala'ika Mika'il yana dariya ba? Shugaban halitta yake tambayar mala'ika Jibril, kasancewa sa sayyidul mala'ika, shugaban mala'iku. Yace ya akai a zamana ban taba ganin mala'ika Mika'il yana dariya ba? Ko kuma ba tambayar? Qala, sai mala'ika Jibril ya ce wa shugaban halitta, ma dhahika mundu khuliqatin nar. Ai tunda aka halicci wuta, tunda Allah ya halicci wuta, to tunda ya ga yadda hutar take, to bai taba yin dariya ba har abada. Da wannan hadisin malaman hadisi sun yi maganganu akan sa. Malaman hadisi suna ganin hadisi ne wanda akwai rauni a cikin sa, sai dai Imam Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya ingantar da hadisin a cikin as-sahiha nasa, cewa hadisi ne ingantacce. Kaga wannan yana karantar da mu ashe idan ka hararo abin da ke wajen Allah, dan ba wanda ke kiyaye dokan Allah sai wanda ya san Allah. Kamar na sha faɗa cewa yanzu ba kai tsoron ba wanda ya kai soji tsoron bindiga, saboda ya san sharrinta. Haka ne? Ba wanda ya san soji tsoron ya kasa tsoron bindiga, haka kuma ba wanda ya kai sanin Allah bisa da wanda ya san Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ba da shaidar haka a Qur'ani, ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, inma adatu hasr. Takaice Allah ya ce bari a gayi muna wanda suka fi kowa jin tsoron Allah a cikin bayun Allah su ne malamai. Dalili, saboda sun san Allah subhanahu wataala. Wannan wutar da ake zancen cewa an halitta mala'ika Mika'il ya kasa dariya, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da Allah ya halicci wuta, tana ja, da aka halicce ta aka sanya a hura ta, shekara 1000 aka yi ana hura wuta, ta kuma faraqal faraqal. Allah ya umarci mala'iku da su ƙara wasu shekara 1000 suna hura ta, suka yi shekara 1000 suna hura wannan wutar. Nabin Allah ya ce yanzu haka bakakirin ce wilik. Allah ya kare mu. Wata rana a garin Madina, shugaban halitta yana zaune da sahabbai, suka ji kamar fashewar, kace karar kamar bom ta fashi. Abun aka razana, aka tsorata. Sai annabin Allah ya tambaye sahabbansa, shin kun san me ya faru? Suka ce Allah da manzo suka sake da ilimi akan wannan, ba su sani ba. Sai annabin Allah ya ce wani dutsi ne, mahakeken dutsi Allah ya jefa aka ankora a cikin jahannama tsawon shekara 70, yau ne ya zo ƙarshen jahannama yana gudu. Ba san ku kun fahimci abin da muke so mu fito a nan ba. To kaga malam yana kawo mana wannan hadisan ne dake zamanto izina wanda za su yi tinkaho da karatu cewa ai mu mun yi karatu, ahlul lahi ne, to kuma muna da damar mu yi abin da muka ga dama.
Aljanna ta mu ce tunda dai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai su yi maili akan janibin rahmar Allah subhanahu wataala, cewa Allah subhanahu wataala mai rahama ne, kuma in Allah ya yafi maka ba abin da zai rage a cikin mulkin Allah subhanahu wataala, dan me Allah zai maka azaba? Sai malam yake kawo wannan hadisan dan ya nurar da mu cewa in ko haka ne, to wa'annan nusus duka ba sa da amfani a rayuwa. Me yana kawo wannan bayani? Me yana ai ba wa'annan mutanen azaba in har ba za a yi mutane azaba ba? Ai Allah ghaniyun, ghaniyun, mawadaci ne, yana da damar ya yafe ma kowanne cikin bayunsa. Ashe saboda kada mu rudu da wannan rayuwar da kuma mai rudarwa ta rudar da mu duniya kenan ko da kuma zuciya, sai malai yake abuka mana, yake ka mana wannan hadisan domin ya zamanto abin da zai seta dan annabi Adam, dan daman ita zuciya abin da yake raye da ita shine karatu ayat alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke ingantattu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Aljabir lokaci ya ko ya wadatar haka ko ba malamin minti 30 yake hadisin da za mu shiga dogon mu ida sake dan ko yaso, sai mu tashi akan hadisin Barra dan Azib sati mai dawa insha Allah. Malaka wa fi sahih Muslim anhu, ya tabbata a cikin sahih na al-Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala anhu daga gare sa, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin na Anas dan Malik ne fa, wannan yana koma gun Anas dan Malik. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar, za a zo a ranar tashin kiyama da wanda cikin mafi jin daɗin wasu kafi kowa more rayuwar duniya, wanda aka sa sa a wutar jahannama. Shi yana wutar jahannama, amma a rayuwar da aka yi ta duniya yana cikin wanda suka fi kowa, an'am sifati mubalagha ala dhali af'al, suka fi kowa jin daɗin rayuwar duniya. Fayusbahu fi an-nari sabghatan, sai a rina sa a cikin wuta rinawa. Ai mun san rini ko jama'a? Mun san rini. Yanzu misali aka ce rini, wannan rigar ta Anas fara ce ai ko? Idan ana so ta tsanwa, sai a rina ta ta zaman to tsanwa, ba ta da alamar farin ko ɗaya, shi ake cewa rinawa. Annabi ce sai a rina su a cikin wuta rinawa. Ai kuma in za a rina ba, tsoma sa ake yi. Ko kun bai karatun? Ashe ɗan wuta tsoma su za a yi. Summa yuqalu lahu, sannan Allah ya sa a ce da shi, ya ibn adam, ya ke dan annabi Adam, hal ra'aita khairan qat? Hal marra bika na'imun qat? Shin a zamanka na rayuwa da kai, shin ka taba jin wani daɗi a duniya? Ka taba samu wani alkhairi a rayuwa? Fa yaqulu, sai ya ce, la wallahi ya rab, ina rantsuwa da ubangiji, tunda nake a duniya ban taba sanin abin da ake cewa jin daɗi ba. Amma fa annabi Allah ya ce min an'ami ahli dunya, yana cikin mafi jin daɗin rayuwar duniya. To sai Allah ya sa ai rina sa cikin wutar jahannama. In ya rinu, sai Allah ya sa ai masa tambaya, wai a zaman ka na duniya, ai waiwaye adan tafiya, rayuwar da aka yi duniya ka taba jin daɗi? Miliyoniya ne fa a duniya, ya tara kuɗi da manyan gidaje da kaza da kaza da kaza, ai more duniyar nan, bai taba ka san akwai wanda fa bai taba sanin abin da ake cewa wahala ba. Kamar Hamza, akwai wanda shi tun zaman shi na duniya bai taba sanin wahala ba. Wallahi haka zai more duniya nan kuma ya je kiyama. Duniya wani akwai wanda ko ciyan kai bai taba yi ba. Ciyan kai ba zai ciyan kai Allah bai jarabe shi da shi ba. Shi yasa suka ce mutanen duniya idan aka je kiyama kashi uku, kashi huɗu ne. Akwai min nari ila aljanna, akwai minan nari ila min aljannati ila nari. Allah ya kare mu. Min aljannati ila nari su ne wanda sun ji daɗin duniyan nan, an more ta, Allah ya ba su duk abin da yake baiwa na jin daɗin rayuwar duniya, amma kashi ba su bi Allah subhanahu wataala ba. Idan suka mutu sai Allah ya tura su jahannam. Kaga min aljannati ila nari. Kuma akwai wanda su kuma min aljannati ila aljanna, su sun more nan, an ci zabiyat, an ci zabiyat a duniya, kuma a je kiyama a more da suhurul ain, ga su salsal. Ka san ni fa cikin aljanna salsal birga take, malam Jabir, birga suke yi. Allah ya kai mu aljanna lafiya. To sun ji daɗin duniya, kuma kiyama ma za su ji daɗi saboda sun bi Allah subhanahu wataala. Gashi Allah ya ba su kuɗi, amma azumin Litinin da Alhamis bai kunci sa.
Karatun Alqur'ani baya wasa, salati wa manzon Allah, sallar dare, ayyukan alkhairi dai ba sa baya rabuwa, kuma da ikhlasi yake yi. Kuma akwai wani su kuma minan nari ila aljanna, nan duniya ya wahala, da kyar ake samu a ci abinci, sai ya kwana uku bai samu abin da zai ci ba, amma dai a haka ya riƙe Allah, aka tabin Allah subhanahu wataala da bauta har aka samu aka mutu da imani. In ya je sai ya je kiyama sai ya manta ma ta wahala a duniya, zai shiga aljanna. To musibar na ƙarshe minan nari ila nari din kenan wannan. In kana da ci mahuhum ma'ahu, wannan shine huhum ma'ahu. Shi duniya bai ji daɗi ba, kuma kiyama ma ba shi abin nan ba. Gashi duniya talaka talak, bai da kuɗi, sannan kuma ga dan karin iskanci a duniya, rashin kunya kala kala, sabon Allah kala kala. Sai ya je Allah ya kuma wulga sa jahannama. To shi dai Allah ce annabi ke cewa za a zo da wanda fi kowa jin daɗi, sai Allah ya sa a tambaye sa bayan an rina sa a cikin wuta, shin ka taba ganin wani alkhairi? Wai shin ka taba an taba wani lokaci ka ji daɗi a duniya? Yace fa yaqulu la wallahi ya rab, ya ce ina rantsuwa da Allah ban taba sanin abin da ake cewa daɗi ba. Har ya manta cewa a duniya fa an yi haraka, har ya manta. La hawla wala quwwata illa billah. Wa yuta bi ashaddi an-nasi bu'sa min ad-dunya min ahli al-janna. Sai kuma a zo da wanda wasu kafi cikin wasu kafi min ashaddi an-nasi bu'san, a wanda suka fi wahala a duniya, suka shiga cikin halin kunci da yanayin na damuwa a rayuwar duniya, da kyar ake ci, da kyar ake sha, ba tufafin kirki, ba makwancin ƙwarai. Yanzu fa akwai wanda fa wallahi alazim saman kwalta, gehen kwalta yake kwana, Malam Jabir. Wallahi ni na gani gehen kwalta ragansa ya raba saman kwalta, wanda in ba da ba in wani ya shayo ko sai ya take da shi gefen kwalta ba. To sai ire-iren wayanda mutane suka bi Allah aka je kiyama, sai Allah ya tambaye, sai Allah ya sa a tambaye su, ay fa yusbahu fil janna, sai a je aljanna arina su, arina su cikin aljanna sabghatan rinawa. Idan ai fata mutun za ta kwanta, ai ba sai an ce maka fata ka sai za kwanta ba. Nan kusa ka je maro ka dan dawo ka ga fata ka ta dan dire bala tana ka je aljanna, ai dan dole ka ma kai kyawu, ko baka da shi sai ka yi sa. Rinawa za a yi rini kuma na Allah. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, ibn adam, ya kidan annabi Adam, hal ra'aita bu'san qad, shin ka taba sanin abin da ake cewa wahala a duniya? Hal marra bika shiddatun qad, shin ka taba shiga cikin tsanani da kuncin rayuwa? Fa yaqulu, sai ce, la wallahi ya rab, ina rantsuwa da Allah ni tunda nake amma sai ake cewa wahala ba. Ma marra bi bu'sun qad wa ma ra'aytu shiddatan qad, tunda nake a rayuwa ban taba shiga cikin wani halin kunci da damuwa ba da halin haula a rayuwa. Da shi wannan hadisi jama'a akwai karatu, amma da yake muna tare da dan uwa abokin da'awa Abu Ahmad da ya kawo mana ziyara, Ala Abdul Malik Bukhari daga garin Yamai, wanda duk wanda yake bibiyar yanar gizo musamman Facebook zai dinga ganin karatun malam yana ana iya ƙoƙari wajen aga an ba da gudunmuwa wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manufar za mu baki ɗaya muga ya za mu kawo gudunmuwa a cikin wannan al'ummar. Kuma kamar da kuka gani dai gashi nan matashi ne, sai in ce na tsohe ma na tsohe sa duka dai matasan ne dai ko. Kuma an dage ne dare da rana, ba aikin da ake sai karatu, ba aikin da ba wata sana'a da ake yi da ta huce karatu da karantarwa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kara wa rayuwar malam albarka, Allah subhanahu wataala ya kara ikhlasi cikin ayyukan da ake yi, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa mana baki ɗaya. Allah subhanahu wataala da ya hada mu a wannan duniyar muna ƴan uwa na da'awa, kuma Allah ya hada mu a aljanna muna makwabta a ciki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu da dacewarsa. Nan ya kamata mu kwana a wannan karatu, sai wani sati mai dawa sai mu dora. Yanzu za mu bar mu dan uwa sauran daqaiq da suka yi saura, wala Allah malan ya zamanto kuma ko za a yi bita cikin karatu na ko kuma wani abu na daban dai, amma na tabbatar za mu samu fa'ida da ikon Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala bismillah.